أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 10 idan ban yi kurin lissahi ba ga watan Shaban, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan, ok, 29 ga watan ɗaya, shekara ta 2026 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da gudanar da karatun wannan littafi na Riyadus Salihin, wanda muke yi a kowane yammaci na wannan rana ta Alhamis. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun kwana ne ƙarshen babi da ke magana game da ƙoƙarin jaddadar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayanin falala da kuma lada da alkhairin wanda ya jaddada ta zai samu, da kuma wanda ya koyi da shi wurin jaddada ita wannan sunnar, da kuma wato hani daga ƙirƙiro wasu abubuwa da sun ka ci karo da shari'a, da kuma zunubin da za ka samu ga duk wanda ya koyi da kai wurin yin waɗannan abubuwan da sun ka saba ma shari'a. Allah ka ba mu ikon tabbatuwa akan daidai, ka tsare mu daga kaucewa daidai. Yau za mu tashi sabon babi wanda ke magana akan babu dalalati ala khairin wa du'a'i ila hudan aw dalala. Wato babin da ke magana game da dalilai na kira zuwa ga alkhairi da kuma ko kuma wato shiryarsuwa, lurarsuwa zuwa ga alkhairi, wa du'a ila hudan, da kuma kira zuwa ga shari'a, aw dalala, ko kuma wato wanda yake kira zuwa ga bata. Babin zai magana a taƙaice dangane da abin da ya shahi nuna ma mutane, nurar da mutane zuwa ga aikata aikin alkhairi, da kuma mutane su ƙara samun ƙwarin gwiwa wurin kira zuwa ga hanyar shari'a, da kuma mutane su kauce ma kira mutane zuwa ga ɓata.
Qala Allah ta'ala, sai malam fara babin da kamar yadda ya saba da aya Alqur'ani mai girma yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce, wad'u ila rabbik. Allah yana ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama umarni cewa kai kira zuwa ga Ubangijinka, innaka ala hudan mustaqim, lalle kai kana akan shiriya, akan hanya wadda take madaidaiciya. Kaga na an fara da umarni da umurta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yayi kira zuwa ga tafarkin Allah madaukakin sarki. Wannan ayar tana cikin suratul Qasas. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata ayar yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah madaukin sarki yake cewa ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga bin tafarkin Ubangijinka, bil hikma, idan za ka yi wannan wa'azin, idan za ka yi wannan kiran, ka yi kiran bil hikma, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Yaya wa'azi mai kyau, yaya wa'azi yake kasancewa wa'azi mai kyau? Shine ta hanyar kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah ta hanyar ba da dalilai. Ina kiran ku ku zo ku aikata kaza domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce kaza a cikin Alƙur'ani mai girma, ko kuma domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza a cikin ingantaccen hadisinsa. Kaga yanzu kana kiran mutane akan su zo su bi tafarki madaidaici tare da ba su hujjar da tassa kake kiran su akai. Ba ga son ranka kake kiran su ba, kuma ba kana kiran su ne bisa ga ra'ayinka ba. A'a, yanzu kana kiran su su zo su bi Allah tare da ba su hujja ta inda Allah ya ce a yi wannan abun da kake kiran su su aikata, ko kuma hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni a zo a yi wannan abin. To wannan shine zai ƙunshi al-mau'izatul hasana. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa a wata ayar yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya wurin yin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, wattaqwa, da kuma bin dokokin Allah, tsayuwa akan dokokin Allah. Ni in taimaka maka in ga cewa ka samu yi ma Allah da'a kuma ka bi dokokin Allah, kai ma ka taimake ni wurin in kasance hakan. Idan ka ga na ɗauko wata hanya wadda ka san cewa wannan hanyar ta kauce ma shari'a, sai ka kira ni, kai min nasiha, ka lurar da ni akan abin da nake yi ba daidai ba ne ba. Ka ga yanzu ka taimaka mini wurin biyayya ga Allah da kuma tsayuwa kan dokokinsa. Ni ma idan ni ganka kana wani abun da bai dace ba, sai in kira ka, daga ni sai kai, ba tare da wani tozarci ba, in sirranta da kai, wani ina son ganin ka, sai mu koma gehe. So wani akwai wani abu da nigga kana yi, amma ka yi haƙuri, kada ka ce na ma katsalanda, amma dai a tare na da kai ina ganin tare ta mai kyau ta yadda duk inda nigga wani alkhairi in kira ka zuwa gare shi, inda ka ga wani alkhairi kai ma ka kira ni, inda kuma mun ga muna da kuskure kowannen mu ya faɗakar da wani. Haka na ɗauki tare na da kai. To shi yasa ma ko yanzu na zo in ɗan lurar da kai akan wani abu da na ganin ƙila ko mantawa ka yi, ko kuma ka shagala na, ko kuma ƙila ma baka san kana yi ba, ko da ko ga haƙiƙa ka san ya san yana yi, amma wai cikin hikimomin zancen ka za ka sa wani ƙila ma baka lura kana yin kaza ba. To akwai wani abu da na kana yi wanda wannan abin gaskiya abin ya ci karo da shari'a. Idan kana iya tunawa Allah maɗaukakin sarki ya ce kaza, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Su saboda haka wane abun nan ƙila baka lura ma kana yin shi baka yi ƙoƙari ka gyara da sauransu. Kai kuma a lokacin da ya kiraye kai kaɗai yana faɗa maka, za ka ji sauƙin ɗaukar gyaran bisa ga a ce cikin taron mutane ya yi ma wannan abun a babin tozartawa. Ɗan adam yana da wani abu, duk abin da Ka keɓance da shi kana magana da shi in na kuskure na, don shi dan adam bai cika son ai mai gyara ba. Amma idan ka killace da shi gehe, ka ba shi shawarwarin wannan gyaran, ya koma gehe ba tare da kowa ya sani ba ya ɗauki wannan gyaran, kaga zai ka kimanta shi kuma zai ji ka a matsayin masoyi. Sannan kuma in kana mutum irin wannan nasiha, kada kuma ka zama kullum kullum cikin mai ita, zai ce kan gaba ɗaya yanzu ka mai da sa irin ka gare shi. A cikin hikima in ka yi mai yanzu, to a ɗauki wani lokaci mai nisa can kuma in ka ga wani kuskuren sai ka abin ga. Wata ran ko babu kuskuren komai, keɓe da shi gehe. Wane, wai ni tare na da kai har yanzu baka taɓa kira na kabban wata shawara mai amfani na ba, ko kuma kai min nuni akan wani abu da naka aikata ba daidai ba. Ni wani na ɗauke ka mutum mai kima a wurina. To Allah, duk sanda ka ga ina wani abu na ba daidai ba, ka taimaka ka bani shawara ko ka lura da ni, ka faɗakar da ni. Ba wai kai nashi korafin na ka zo kawo mai ba, a'a, kai ka kawo kanka akan cewa in ya kana ba daidai ba, ya taimaka ya lurar da kai, kaga zai ji daɗi. To jibi in kaga yana wani ba daidai ba, in ka zo mai gyara ba zai ga laihi ba. Amma ya zamanto kai baka taɓa kai kanka shi maka ba, sannan kuma kai kullum kana zuwa kana cewa wani kaza ba kayi ba daidai ba, wani kayi kaza ba daidai ba, to nan baka sa hikima ba. Ina fatar mun fahimta. Ina da ƙarancin bayani kan hikima, amma dai ina ga haka kila mutane sun fahimta. So sai a yi amfani da hikima da maganganu masu laushi. Sannan ka zo wurin ƙoƙarin janyo mutum akan shi bar abin da yake yi, sai fa ka ɗan haɗa da tula mai ƙasa, tulawar ƙasar da ba kuma ta wuce ta hwaihwaye ba. Wane, gwargwado Allah ya kimanta ka, Allah ya mutunta ka, Allah ya ruha maka asiri. To kuma ka gani tare na da kai yana da kyau in faɗa maka wanga, domin Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wannan ni'ima ce da Allah ya ma, dole in jinjina ma akan ta. To daga baya sai ka surko da nasihar da kake so kai mai, kaga insha Allah ta'ala ana fatan zai fahimce ka kuma zai gamsu, zai gyara. Ku diba Annabi Nuhu alaihi salam, na daga cikin tactics, hanyoyi da ya bi wurin yi mutane wa'azi, mutanensa ya kira su asirce, da kai daga kai sai shi, ya kira ka ya sallama gidanka ya ce wane, ya ma wa'azi akan tauhidi, akan kadaita Allah, akan barin bautar gumaka, daga kai sai shi, ba wanda ya sani. Shi ma wancan ya mai hakan, shi ma wancan ya mai hakan. Sannan kuma wani lokaci sai ya zo cikin taro ya tara su gaba ɗaya ne musu nasiha. Shi yasa da yake ba da labari yake cewa Allah maɗaukin sarki da yake ba mu labarin yake cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah maɗaukin sarki ce inna arsalna nuhan, haƙiƙa lalle mu mun aika annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka, muka ce ka je ka yi mutanenka gargaɗi. An anzir qaumak inni an anzir qaumak, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Ya cikin aya yake? Inni lakum nadhirun mubin. Annabi Nuhu ya zo wurin sa ya ce ni mai gargaɗi nake gare ku, wato mai bayyanar da gargaɗin zuwa gare ku. Inni lakum nadhirun mubin. Sai mi gaba? Subhanallah. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Can ma na karanta aya farko ba daidai ba da su kenan. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah ya ce mu aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa cewa shi yi mutanensa gargaɗi, ya faɗa musu, ya gargaɗe su min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tun gabanin wata irin azaba mai raɗaɗi ta same su. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Shikenan ko cika umarnin Allah, ya zo wurin mutanensa ya ce ni mai gargaɗi nake gare ku ko mai bayyanar da gargaɗin. Inni lakum nadhirun mubin. Me nake gargaɗin ku akai shine an ubudullaha wattaquhu wa ati'un. Garwayatu khafsin an ubudullaha, garwayatu warsh kuma an ubudullaha ko ai an ubudullaha, cewa ku bauta ma Allah, an ubudullaha wattaquhu, kuma ku kiyaye dokokinsa.
An i'budullaha wattaquhu wa ati'un, sannan ku yi mini biyayya. Ni annabi da Allah ya aiko, to ku yi mini biyayya. An i'budullaha wattaquhu wa ati'un, in kun kai haka yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma. Idan kun kai haka zai gafarta muku zunubanku, duk abin da ya wuce baya zai yahi muku. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamman, sannan ya jinkirtar da a rayuwarku har zuwa wani lokaci ambatacce, wani lokaci can na gaba. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, sai ke cewa min inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Amma ku sani ajalin da Allah madaukakin sarki ya sanya muku a rayuwarku idan ya zo to la yu'akhkhar, ba a jinkirtawa. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar, amma law kuntum ta'lamun, da dai a ce kun san da haka. To ana nan dai annabi Nuhu yana tai musu gargaɗi, amma daga ƙarshe ya ce falam yazidhum du'a'i illa firara, ba abun da wa'azina yake ƙara musu face gudu. Suna da an tsinkayo annabi Nuhu sai a karya kwana lafta da gudu, ba a ma son a kusanto shi balle shi wa'azi. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya ce ya Allah na kiraye mutane na cikin dare da kuma yini, na kira su na yi musu wa'azi. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, sai mi gaba. To falam yazidhum du'a'i illa firara, babu abun da kira na yake ƙara musu face gudu da nisa daga wa'azin nawa. Har inda ya kai ga cewa wa inni kullama da'awtuhum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, duk lokacin da na zo ina musu wa'azi za su kama sanya yatsunsu cikin kunnuwansu wai don kan ma su ji abin da nake cewa. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wa asarru wastakbaru istikbara, su doge akan saban da suke yi, wastakbaru istikbara, su yi girman kai, haƙiƙanin girman kai. To Allah maɗaukin sarki ka shirya da mu akan daidai. Ala ayyatin halin dai ana so mutum shi idan za ka yi kira zuwa ga tafarkin Allah maɗaukin sarki ka yi kira da wa'azi mai kyau da kuma wato hikima. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan yi ma Allah da'a da kuma kiyaye dokokinsa. Wa qala ta'ala, haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa a wata ayar yake cewa waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, wato wata al'umma daga cikinku, ma'ana ya kasance daga cikinku akwai wata tawaga, wata al'umma daga cikinku yad'una ila alkhairi, waɗanda za su kama kira zuwa ga alkhairi. Haka wa yanhauna 'anil munkar, sannan su kama hani daga mummunan aiki. Daga cikin mutane ko wa'ami irin mutane ya zamanto akwai haka. Shi yasa al'ummar da ba a samu malamai masu wa'azi a cikinta ba, wannan al'umma ta halaka, sannan dukkanin wannan al'ummar su masu laihi ne a wurin Allah. Amma idan aka samu mutum ɗaya ko biyu ya tashi daga cikin wa'annan al'umma yana kiran mutane zuwa ga Allah, to yanzu duk laihin ya wanke. An gane? Shi wa'azi wato fardu kifaya ne, idan wani ya ɗauke ma wani. Amma a taru kowa bai yin wa'azi, to kuma na an samu matsala gaba ɗaya. An fahimta? Sabida haka ka yi ƙoƙari duk inda ka samu kanka, na farko kai da kake kira zuwa ga bi Allah da saboda ƙawa, to kai ka fara gyara alaƙarka da Allah, ka gyara ɗabi'unka da halayenka, sannan sai ka ji ƙwarin gwiwa kiran mutane zuwa ga su ma su zo su bi Allah da manzo ne. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya ce wa yanhauna 'anil munkar, kuma a samu su suna hani daga mummunan aiki. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, lalle waɗanda suka yi haka su ne an masu samun tsira, masu samun babban rabo. Wannan aya a cikin Ali Imran kenan. So ayoyi dai waɗanda suke magana zuwa ga kira akan tafarkin Allah suna da yawa kuma sanannu ne a wurin malamai. To sai malam ya ci gaba da kawo hadisai. Ya ce wa an Abi Mas'udin, an karɓo daga Abi Mas'ud Uqbah ibn Amr, shine Uqbah dan Amr Al-Ansari, ɗan garin Madina, Al-Badri, wato wanda ya halarci yaƙin Badar, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Duk wanda yayi nuni zuwa ga alkhairi, to falahu mithlu ajri fa'ili, yana da irin ladan wanda ya aikata alkhairi. Kun ji ko? Shi yasa malam babin sai yake cewa babu dalalati ala khairi, wato babin da ke magana akan ka nunar da mutane akan su aikata aiki, su aikata alkhairi. To sai fara kawo hadisin da ke magana akan gaba ta farko da ya kawo cikin babi, man dalla ala khairin. Yanzu misali da zaka biyo ga hanya ka ga wata kwalba ko wani dutse ko kusa ko wani abun da yake iya cutar da mutane, sai ka ce wani da Allah tashi ɗauke dutsen can. Yanzu ka kayi nuni ga a ɗauke wannan dutsen, yanzu kayi nuni zuwa ga alkhairi. To yanzu shi da ya ɗauke yana da lada ta cikakka, sannan kai ma za a baka irin ladar da an ka bashi, don kai kan nuna mai kacce ta kai. An ji wannan da kyau ko? Kamar ka ce wane, ka ga yara suna shiririta ba su taimakanta ba, kai wane ku tashi ku taimakaranta. Yanzu in sun ga taimakaranta wurin neman ilimi suna lada, kai da kacce su ta yi, kai ma kana da taka lada. Ba tare da ba cikin tasu za a baka ba, ta a ba su tasu cikakka, sannan sai a baka irin yawan wadda an ka ba su. Kuna zaune majalisa sai kun ji an busa speaker za a fara wa'azi, sai ka ce wani tashi mu tai wurin wa'azi mu saurara. To kai da ka ce ya tashi ku tayi, shi za a bashi lada ta cikakka ta zuwa sauraren wa'azi, sannan kai za a baka irin wannan ladat. Ina fatar an fahimta. Saboda haka kada ka yi wasa wurin zaburar da mutane, wurin ƙarfafar da mutane akan su zo su bi tafarkin Allah, akan su aikata alkhairi. Domin duk wanda ka ba shawara ko ka ba umarni ko ka lura shi ka ce wane ya kaza, in dai abun nan na alkhairi ne, to babu shakka shi dai yana da tashi lada cikakka, sannan kai ma kana da taka cikakkiyar lada, saboda kai kan nuna mai kace ya ta yayi. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce haƙiƙa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce, man da'a ila hudan, duk wanda ya kira yayi kiran mutane zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, abinda zai kasance gare shi na lada shine irin kwatankwacin ladar da waɗanda sun ka bi shi. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a, ba tare da an rage abin da za a bashi, ba zai rage ladar su gaba ɗaya, ba zai rage ladar su da komai ba. Wa man da'a ila dalalatin, amma wanda ya kira zuwa ga a zai aikata aikin da ba na daidai ba, zuwa ga bata, kana alaihi min al-ithmi, abinda zai kasance gare shi na zunubi, to mithlu athami man tabi'ahu, irin kwatankwacin zunuban waɗanda sun ka bi shi cikin wannan batan. La yanqusu dhalika min athamihim shay'a, ba tare da an rage komai daga cikin zunubansu ba. Adadin zunubin da an ka ba su, adadin shi za a tula mai a kansa. In su 100 na, in an ba kowa zunubi dubu dubu, to shi za a ba shi dubu dubu sau 100 a lunka mai saman kai shi. Kamar yadda yan alkhairi ne yayi aka zo aka yi koyi da shi wurin wannan alkhairin, to irin yan an ba wanda ya wannan alkhairi lada dubu dubu, to shi za a ba shi dubu dubu har so adadin yawan waɗanda sun kai wannan abin na alkhairi. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka zama sanadin alkhairi a ko da yaushe. Kada ka yadda ka zama sanadin tsiya, sanadin saɓon Allah. Ka zama sanadi na alkhairi, sai ya zamanto lada na ta samuwarka ba ma tare da ka sani ba. An fahimta ko? Shi yasa malam wanda duk ya ba da shawara na cewa a zo a yi masallaci wuri kaza, to babu shakka yana da ɗimbin lada har baka san adadinta ba.
Wanda shi kuma ya ba da wurin an ka gina masallaci, shi kuma ai shi ya kwashe gaba ɗaya, domin ba wanda zai shigo masallacin nan ya sallah ba tare da an bashi wani kaso na lada ba, kuma ba tare da an rage ladan mai sallah ba. Shi yasa babu haɗuwa don ka ba da wuri an yi masallaci, babu haɗuwa don ka ƙarfafi masu bauta wurin ba su ingantaccen inda za su yi ibada, babu faɗuwa a ciki. Kada ka damu da cewa sai ka zama jagora, a'a, yi ƙoƙari, ba dai kai sanadi ba, to ka kwashe lada mai ɗimbin yawa. Domin har jagoran in ba kai na ba, har jagoran irin ladar da an ka ba sai an baka irinta. Don mi? Don kai sanadin wurin. Sabida ka mu yi ƙoƙari ta kowace hanya mu zama sila da sanadi na alkhairi. Ina fatar mun fahimta. To Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon aikatawa. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Wa an Abil Abbas, an karɓo daga Abil Abbas Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, shine Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala yawma Khaybara, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a ranar Khaybara, yake cewa la'u'tiyanna ar-rayata gadan, lalle zan bayar da tuta a gobe, rajulan, ga wani mutum, yaftahu Allahu ala yadaihi, wanda Allah zai yi buɗi a hannunsa. Ma'ana zan bashi tutar da zai je wani kira a wani gari, wanda in ya tafi Allah zai yi buɗi a hannunsa. Yuhibbu Allah wa rasulahu, sannan shi wannan mutum yana son Allah, yana son manzonsa. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, haka kuma Allah da manzonsa suna son sa. Kaji fa shi ya kwashi.
Gaskiya ya kwashi.
Shi yana son Allah da manzonai, sannan kuma Allah da manzonai suna son shi. Kuma gashi annabi bai faɗi ba, ya ce wani mutum zan ba tuta gobe, wannan mutum da zan ba tuta Allah da manzonai suna son shi, kamar yadda shi ma yana son Allah da manzon Allah. To yanzu kowa yanzu yana kwaɗayin ina ma a ce shi na wanga da Allah ya bayyanar ma duniya cewa shi yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Allah da manzon Allah suna so ne. Shi ne wasu habbai fabatan nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha, sai mutane suka kwana suna ta tattaunawa, suna ta shige da fice a cikin wannan daren da manzon Allah ya wannan magana. Kowa na tunanin to wai wani na za a ba wannan, wani na za a ba wannan mai irin wannan matsayi. Falamma asbaha nasu, lokacin da wato mutane suka waye gari, ma'ana da safiya ta waye, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutane sun kai sammako sun gaje wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kulluhum yarju an yutaha, kowanne daga cikin su yana fatar a kira shi a ce wani taho sai a baka tuta, a bashi wannan tuta. Shi yasa Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda ce ban taɓa kwaɗayin shugabanci ba in ba wannan rana ba, sabida jin irin matsayin da an ka ambata ga mutumin da adda wannan siffa, sai ne kwaɗayin a ce ina ma a ce nina. An fahimta? Kowanne daga cikinsu yana fatar a ce shi na an ka ba ita. Tau, faƙala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fitowa, kowa na duyin bakin manzon Allah, shi za a kira ko koyaya. Sai ce aina Ali ibn Abi Talib, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Ali dan Abi Talib. Kajiwa irin wannan matsayi na Ali dan Abi Talib. Faƙila sai aka ce manzon Allah, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, huwa yashtaki ainihi, ai yana gida bai da lahiya, yana jinya idanuwansa. Yanzu ka diba duk waɗanga da sun ka taho, kowa na kwata da kwaɗayin shi za a ba, shi za a ba. Ashe gaba ɗaya ba mai rabon wannan matsayin, ba mai rabon wannan tutat a wannan ranar.
Amma duk ga sun zo. Shi yasa wato idan ka kwantar da hankalinka malam, arzikinka baya wuce kai. Kadiba shi da za a ba bai ko wurin, bai ko ta wurin ba, saboda yana ma gida bai da lahiya. Shi yasa da yawa zaka ga wasu sun zo kila in wurin nema na ko wani abu mai kama da haka, wasu za su yi sammako su je ana ta nema, ana ta nema. Wanda adda rabon yana ma gida kwancin shi, wanda shi zai samu rabon yana gida kwancin shi, amma su waɗanda ba su adda rabon ba suna can suna ta fata da kwaɗayin su za su samu. Sai ga yana gida kwancin shi, da lokacin samun wannan sa'a ta yi sai ya tashi ya fita. Yana zuwa kahin ya sai sa'ar ta rungume shi, sai ya roƙo sa'a kawai ya dawo a ce gida. To shi yasa kullum ka ta roƙon Allah shi sa kana da rabo cikin abu, ba wai ɗaya ka tsunduma rai ba ka ta kwaɗayi. A'a, roƙi Allah ya sa kana da rabo, kakka tai ka yi wahalar banza baka da rabo. Roƙi Allah ya sa kana da rabo. Shi yasa kullum ka ta roƙon Allah, Allah ya sa kana da rabon samun aljanna. Don shi babban ƙolin abun da ya kamata a ce mutum mai hankali ya mai da hankali wurin roƙon Allah shine samun aljanna. To idan Allah ya ƙaddarce ka da samun aljanna, to kai shikenan, duk wata wahala da an ka sha a duniya to za ka mance da ita da an shiga aljanna. Ka sha sanyi, ka sha ruwa, ka sha wahala, ka yi mi. To da Allah ya sa ka samu aljanna shikenan. Kuma daɗin ita aljannar, ko da an shige ta an shiga ne har abada, babu wani lokaci da za a canzawa gare ta. Na daga cikin abin da ke ɗebe jin daɗin rayuwar duniya, duk yadda mutum yake cikin jin daɗi, kun san babban abin da ke cire jin daɗin wannan duniyar gare shi shine da ya tuna zai mutu. Duk yadda yake cikin wannan jin daɗi, sosai wannan jin daɗin ya ji ma ba daɗi na ba. Shi yasa da a ce mutum ya san bai mutuwa, da in ka ga yadda zai fantamawa, da sai abin ya baka mamaki. To ko wanda ba mai imani ba, saboda ya san dai ba makawa dole sai ya mutu, to duk jin daɗin da yake ciki ba zai ji daɗin ya kai mai daɗi ba. Shi yasa ita aljanna ta daban ce malam, saboda ita kana cikinta tare da sani da haƙiƙani cewa babu wata mutuwa. Na daga cikin abun da ma za a fara wa 'yan aljanna bishara da shi shine a faɗa musu babu mutuwa, kun riga kun shiga babu mutuwa. To Allah maɗaukin sarki dai ya datar da mu da sa'a a ko da yaushe. To shine da aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa Ali ibn Abi Talib yana gida yana jinya idanuwansa. Qala, sai manzon Allah ce fa arsilu ilaihi, aje a kirawo mishi. Fa utiya bihi, aka je ko aka kirawo Ali ibn Abi Talib, aka zo da shi. Fa basaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi ainihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masa tofi ga idanuwansa. Wa da'alahu, ya masa addu'a. Fa bara'a, nan take sai ga Sayyidina Ali ya warke. An nemi ciwon ido an rasa, saboda masu albarka sun tofa yawunsu. Sallallahu alaihi wasallam. Fabara'a, nan take sai gashi ya warke, hatta ka allam yakun bihi waje, kai ka ce gaba ɗaya bai ma taɓa sanin wani abu ciwon ido ba, ga irin yanayin warkewar da yayi. Ka ji fa? Shi yasa malam manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato Allah ya kimanta shi, ya darajanta shi, ya ba shi ɗaukakar da babu wani halitta da Allah ya ba irinta. Ba wani wanda zai yi ko kusa ga matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle ya cin mai, balle daɗa kuma har a ce ya wuce manzon Allah. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da ya masa biyayya. Fa'atahu raya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan tuta. Faqala Ali radiyallahu anhu, nan take sai Ali Allah ya ƙara masa yarda ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, Uqatiluhum hatta yakunu mithlana, manzo Allah zan je in ci gaba da yaƙin mutanen garin nan ne har sai sun zama irin mu, sun zama masu imani, sun zama masu miƙa wuya ga dokokin Allah. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala rislika, infuz ala rislika, ka tafi akan tausayawa ka idan za ka je, ka je musu a matsayin mai tausayinsu, mai ƙoƙarin janyo hankalinsu cikin hikima, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a garuruwan nasu, a garin nasu, thumma ad'uhum ila al-islam, sannan sai ka kiraye su zuwa ga musulunci. Ba da zuwa za ka fara yaƙin su ba, da zuwa bancin ka zauna cikin su ka natsu, sai ka kiraye su zuwa ga musulunci. Wa ukhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillahi ta'ala fihi, sannan kuma ka ba su labarin abin da ya zama wajibi gare su na haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki a cikinsa. Duk abin da yake wajibi a kansu, bancin ka kiraye su zuwa ga musulunci sun amsa, so sannan sai ka faɗa musu to ga abin da Allah ya wajabta a kanku. Kaga da hikima dai, bancin kaza sai kaza, in an yi kaza sai kaza. Fa wallahi, sai manzon Allah ya rantsu ya ce, ina rantsewa da Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, wallahi Allah ya shiryar da mutum guda ta dalilinka, khairun laka, yafi alkhairi gare ka, min humrin ni'ami, daga abaka wato jajjayen raƙumma. An ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da jajjayen raƙuma domin a wannan lokacin babu raƙumman da sun ka kai su, babu wani abin hawa wanda ya kai matsayin waɗannan raƙumman. Yanzu misali ka ƙiyasta da motoci da ake hawa yanzu, ka duba wace mota ce ta zamani wadda kowa ita yake fata da kwaɗayin samu. In na ce kowa, ina nuhin kowa, ma'ana motar da a ƙoli. To a ce Allah ya shiryar da mutum guda ta dalilinka ya yi a baka adadin ire-iren wannan motocin masu yawa. To misalin da annabi ya bayar ya mafi wannan da na bayar. Wannan na ɗan ba da misali ne don ƙwaƙwalen mutane da zukatansu su ɗan hangi abin. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Malam yake cewa qauluhu, faɗansa da yake cewa yadukuna ay yakhuduna wa yatahaddathuna, da ya ce yadukuna ay yakhuduna, suna kutsawa, wa yatahaddathuna, suna tattaunawa, suna labari. Qauluhu rislika, da ya ce rislika, bi kasrin ra'i, ana karanta shi da wa ra'un kasra, sai a ce rislika. Wa bi fathiha, haka kuma ana sanya mata fata a ce raslika. Lugatani, wannan luga ne guda biyu, ma'ana yare ne wanda yake luga ce mai ɗaukar wannan canjin. Wal kasru afsahu, amma a sa kasra shi yafi zama wato shi yafi ƙayatarwa a cikin zancen. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna fatan min Aslama, ya ce wani matashi daga cikin ƙabilar Aslam, qala, ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inni uridul ghazwa, manzon Allah ni ina so in je wurin yaƙi, in bi ka mu je wurin yaƙi ko in bi tawagarka zuwa wurin yaƙi. Walaysa ma'i ma atajahhazu bihi, amma ban da abin da zan yi tattali da shi don zuwa yaƙi, bani da takobi, bani da abin hawa, bani da duk wani abu da ake mai yaƙi ya kamata ya tattali ya je yaƙi da shi, to ban da shi. Qala, sai manzo Allah ya ce iti fulanan, to ka je wurin wane, fa innahu qad kana tajahhaza, lalle shi ya kasance yayi shiri domin zuwa yaƙi, fa mariza, sai rashin lahiya ta kama shi, yana can bai da lahiya, don haka ba zai samu damar zuwa yaƙi ba, ka je wurinsa ya baka shirin da yayi. Fa atahu, nan take ko sai ya zo wurin wannan mutum, fa qala, sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙuri salam, annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gaishe ka, wa yaqulu, kuma yana cewa a'tini alladhi tajahhasta bihi, ka bani wannan shirin da tattalin da kai na zuwa yaƙi.
Faƙala, nan take sai wannan mutum da aka zo aka sama sai ya ce, ya fulana, ya ke wance, sai ambaci sunan matar shi ko wata wadda ke mai hidima, ko dai mamatai ko matar shi, to mu ɗauka dai a matsayin matar shi kai tsaye. Ya ce, ya ke wance, a'tihi alladhi tajahhastu bihi, ke bashi abubuwan nan da ne shiri da shi, ne tattali don zuwa yaƙi gaba ɗaya, ke ɗauko ki bashi. Wala tahbisi minhu shay'an, kada ki ɓoye mai komi cikin duk abun da kin kasan na tattala don zuwa wannan yaƙi, kada ki ɓoye komai daga ciki. Fa wallahi, ina miki rantsuwa da Allah, la tahbisina minhu shay'an, wallahi ba za ki ɓoye mai wani abu ki bashi daga cikin wannan abin, fa yubaraka laki fihi, ke kuma Allah ya sa miki albarka ciki. Kaga wannan ya nuna cewa wato ba zai yi ka yi wata danniya ba kuma ka ce Allah ya sa maka albarka. In kana so Allah ya sanya maka albarka ga biɗarka, to biɗarka ta kasance ta hanyar halal. Amma ba zai yi kana samun haram ba, yaki halal yaki haram, kuma ka ce son kake yi ta yi albarka, wallahi ba za ta yi albarka. In kana so ta yi albarka, to ya kasance ta hanyar halal kan nemo, kuma ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarin ka ga cewa ka ɓatar da abin nan da kan nemo ta hanyar halal, ya kasance kuma za ka ɓatar da shi ne ta hanyar halal, to sai ga albarka na ta shiga. Har yanzu mutane ba su da fahimtar menene albarka ba. Wato an ka ce albarka ba wai yawan abu ba, sai ga ɗan kaɗan da Allah ya baka ya ishe ka biya ma buƙatarka, yayin da wani sai ya kashi lunkin balunkin abun da kake da shi kahin irin buƙatar da ta biya ta ka tashi ta biya. So da yake lokaci ya yi ko mun kawo ƙarshen babi, a nan za mu dakata. Abin da muka karanta ya zama na daidai, Allah maɗaukin sarki ka ba mu lada. Wanda mun ka kuskure saboda ƙaramcin ilimi da ƙaramcin bincike, Allah maɗaukin sarki ka yafe muna, ka share a cikin zukatanmu. Insha Allahu ta'ala sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu ɗora inda muka aje. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina ga bai wuce kila mu yi karatu biyu mu je hutun azumi ko? To Allah ya kai rayuwar mu cikin aminci da salama da wadata da kuɗaɗe masu yawa masu albarka. Eh, insha Allah ta'ala za mu gudanar da, mun san mun taɓa yin karatun tafsiri ga azumi ko nan masallacin. Yawwa, to insha Allah bana wannan tafsirin insha Allah za mu yi shi. Sai dai wancan lokaci mun yi shi bayan la'asar ne zuwa maraice. Amma wannan karo insha Allah zai zama muna bayan sallar azhar zuwa kahin la'asar. Insha Allah ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya kai rayuwarmu da imani da ikhlasi da kuɗaɗe masu yawa masu albarka.